Allah musulunci yayi kaɗan, yayi kaɗan ya ɗauki raina wallahi, yayi kaɗan wallahi. Ni Muhammad Muhammad na ce Allah musulunci yayi kaɗan, yayi kaɗan ya ɗauki raina. Allah musulunci bai isa ya ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina. Shi yake da ikon ɗaukar rai, shi yake da wannan damar. Amma Allah musulunci, Allahn Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi. Wallahi bai isa ba, wallahi bai. In kuma ya isa, kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba. In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku, ya kashe ni yanzu kafin in gama. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wasa muke ba, ba wasa muke ba. Kuna cewa an gwada shi ko? To zan je gurin jana'iza na azaman. In ya isa, kar ya kai ni, kar ya bar ni in isa lafiya. Kuma in na je zan muku bidiyon cewa na isa, kuma na isa lafiya. In wannan Allahn da kuke magana gaskiya ne, ya kashe ni kafin in ji na.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, na buƙaci in yi tsokaci dangane da ababen da kuka gani a gaban screen guda biyu. Mun ji maganan wannan fasto da ake ce masa Mamman Mamman, dangane da abin da ya shafi munanan maganganu ga Ubangiji Ta'ala. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Abin da nake so wannan fasto ya gane, cewa Ubangiji Ta'ala, idan ka taɓa shi, shi zai yi maganinka. Shi zai yi maganinka. Mu iyakaci namu shine mu sa ido, mu jira mu ga sakamako na Ubangiji Ta'ala. Wannan abu duka da kake yi saboda musulmai ne su ji rashin jin daɗi ko su ji ɓacin rai dangane da zantukanka ko kalamanka. To mu dai namu shine sa ido da jira. Mun san an yi 'yan iska daban-daban waɗanda suka fi ka. Na yi imani da cewa kai ba za ka iya sa hannunka a wuta ya ƙone ka fito da shi ka murmushe ba. Saboda haka ita kanta Kiristancin da kake da'awa a kai ba da gaske kake yi ba, ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi, ba da gaske kake yi ba. Na biyu, ita kanta abin da kake kira a kai, duk cikin Bible ba inda za ka kawo cewa Annabi Isa ya ce a bauta masa, babu. Baka isa ka kawo gurin ba. Ai mun sani cuwa-cuwa kuke yi ga abin da ya shafi mabiyanku, cuwa-cuwa ne. Amma ba ku isa a zauna da ku ku kare aƙidarku ko ku kare addininku da kuke da'awa a kai ba. Wallahi ba ku isa ba. Na biyu, an ce kai ridda kai. To ni na ji mamakin ma ka yi ridda a irin ƙasa ta Nijar. Ina tsammanin kamar ana tsaida abin da ya shafi shari'a ta musulunci. Saboda ka cancanci dama kai kisa ne, hukuncinka kenan a musulunci, tun da ridda kai. To amma kaga saboda akwai abin da ya shafi constitution, sai a ƙyale kowa ya yi tsiyan da yake so ko ya yi abin da ya ga dama. A shi Annabi Isa bai ce ku bauta masa ba, bai faɗa ba. Mu karantarwar mu shine dukkan wani annabi da Allah ya turo shi annabi ne, duka mun yi imani da su, dole ne ma ka yi imani da su, duka mun yi imani da su. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na. Haka addinin musulunci take. Kar ka yi tunanin dan ka fito ka zagi Allah, ka ce kaza, ka ce kaza, ka yi tunanin ai mu musulmai to Sai mu ji haushi mu ce Annabi Isa kaza. A'a, wannan ba musulunci ba ke. Mu ai duka mun yi imani da su. Idan mun san Annabi Isa ba Allah bane, ba dan Allah bane, kuma bai ce ku bauta masa. Saboda Ubangiji Ta'ala yake cewa: "Iz qala Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi." Annabi Isa ya ce ku bauta ma Allah ne, ku bauta ma Allah. Shi da kiran da Annabi Isa yi, amma bai ce a bauta masa. Saboda haka wannan cuwa-cuwa da kuke yi da neman kuɗi da sunan abin da ya shafi fastonci da bibiyar mata da kuke yi a coci-cocinku, ai ba abin da baya fitowa. Yanzu Kiristocin ne suke fito muku suke bankaɗe al'amuranku. Gashi na a social media, fasto matsiyaci wai shi baya aure, ya je yana lalata da 'ya'yan wasu a cikin coci. Saboda haka wannan addini naku na ƙazanta da kuke kayi, ai ba ita bace kira. Kuma mu ka gane, addinin Musulunci ko da yaushe kira yake, ba kora yake ba, kora yake ba. Musulunci kira yake, ba kora ba. Saboda haka wannan duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, akwai waɗanda suka ninka ka a abin da ka yi 1% ne a cikin 100, bai ma kai 1% ba. Saboda haka wannan ƙaramin ta'addanci ne da iskanci. Kuma shi wanda kake yi da shi, in ya ji ka, shi yana jinka, ya san dama za ka yi, kuma ya san abin da ya fi dacewa da kai. Mu dai namu ido. Ƙarƙashin wannan, akwai wasu wawaye cikin musulmanmu. Ba inda aka ce idan wani ya mutu, ko da addinin ku ba ɗaya ba, ka zage shi. Babu, ba karantarwar Musulunci ba. Wasu su suka tunzura shi a ganin shi na mutuwan abokinsa Azzaman Azzaman, ko sun yi wasu kalamai ko wani abu ya tunzura yi wa'annan kalaman, to ba dai hujja ba ce. Amma dai mu muna kira zuwa ga musulmanmu, wannan ba karantarwar Musulunci ba. Manzon Allah bai karantar da haka ba. Manzon Allah kira yake, ba korewa ba. Shi yasa Allah ya ce: "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." To kaga zagin da wasu suke yi zuwa gare su, shi yasa wannan fasto ya ta maganganun da bai san girman maganganun ba, bai san girman su. Amma muna fata da addu'an Allah ya nuna masa aya. Muna addu'a Allah ya datar da mu. Abu na biyu, jama'a, shine dangane da wannan DPO na Rano, wanda daga jihar Bauchi nan ya tashi a bisa ga zance mai kyau aka kai shi jihar Kano, yake matsayin DPO a Rano. Maganganu suna ta zagawa a midiya da masu cewa an yi daidai kisan da aka masa da waɗanda suke cewa ba a yi daidai ba. Amma mafi munin zancen shine masu cewa ai daidai ne. Ta ina, ta ina, ta ina kisan mutum ya zama daidai? Ba kuma haddi ba, ba wai kisa ya yi a matsayin hukuma ta kama wane ya yi kisa a masa hukunci ba. Ta ina? Balle kuma a ce jami'in tsaro da fa shi yake tsayuwa saboda kare rayuwarka. Ubangiji shi yake kare mu, su kuma suke tsayuwa saboda kare rayuwarmu. Yau a ce Rano Local Government an janye jami'in tsaro, ba police ko guda ɗaya. Ina rantsuwa da Allah, da za a yi wasu awanni ko kwanaki cikin wanda ya fi ƙarfin wani ya zalunce shi, wallahi ba ku isa ku zauna lafiya. ‘Ya'yanku ne za su kashe ku, ‘ya'yanku ne za su zalunce ku, ‘ya'yanku ne za su yi zina da ‘ya'yanku, ‘ya'yanku ne za su kwashe dukiyan ku. Bai taɓa zama a yi rayuwa babu jami'in tsaro, babu.
Kisan wannan bawan Allah da aka kashe shi, wallahi summa wallahi, duk wanda yake da hannu sai an kashe shi a shari'a, sai an kashe shi. Ko taimakawa ya yi, ya miƙo dutse aka jefi wannan bawan Allah, yana cikin abubuwan da suka kawo ƙarshen rayuwarsa, to sai an kashe shi. Kuma inda kaf matasan Rano ne suka haɗu suka yi wannan kisan, to kaf a shari'a Musulunci sai an kashe su. Ya tabbata zamanin Sayyidina Umar, dangane da zina, wata mata da namiji suka gudanar da zina, wani yaro ya gansu, da ya gansu suka tabbatar ya gansu, suka kulla baki da wasu aka kashe wannan yaro, kusan mutum 10. Sayyidina Umar ya ce duka a kashe su. Sahabbai suka ce mutum wajen 10 da a kashe su akan yaro rai ɗaya? Sayyidina Umar ya ce da mutanen Sana'a za su haɗu su kashe rai ɗaya, da duka sai na kashe su. Saboda haka kaf waɗanda su aka tabbatar da suna da hannu wajen kisan wannan jami'in tsaro, wannan bawan Allah, ya zama dole a kashe su duka gaba ɗayansu. Min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Ya zama dole a kashe su. Duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Ai annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Duk wanda ya kashe a kashe shi. Duk waɗanda suka haɗu suka kashe wannan bawan Allah, wallahi ya tabbata a kashe su. In dai an samu tabbas da yaƙini, a kashe su. Wannan mu ita ce fahimtar mu a addinin Musulunci. Duk wanda ya taimaka wajen kashe wani ko aka haɗu da shi aka kashe wani, idan aka kama su a zantar musu da hukunci, a kashe su. Alladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Haka Allah ya ce, al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, har zuwa ƙarshen. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Saboda haka duk wanda suka haɗu suka kashe wani, a kashe su. Idan kaf matasan Rano ne suka haɗu don kashe wannan police ɗin, to ya zama wajibi duka a nemo su a kashe su. Shine. Bayan haka, wannan kisan wannan bawan Allah, wallahi wani darasi ne, darasi ne mai girma ga shugabanni, musamman ga shugabanni. Na biyu kuma ga mu kanmu talakawa da ake mulkanmu. Bari in fara da abin da ya shafi talakawa. Ku sani da cewa haramun ne a addini ko a constitution mutum ko jama'a su ɗauki mataki a hannunsu. Addininsu ba ta yadda da shi ba, sa'annan constitution ɗin ƙasansu da suke rayuwa a ciki ba ta yadda da shi ba. Shi yasa aka yi kotuna. Duk wanda ya ma laifi, ka kai shi kotu. Idan ka ga a constitution na ƙasa ma, in ka ga an ma wani abun da bai dace ba, in ka ga dama ma gabanin zuwa kotu ka yi abin da ya shafi protest a constitution na ƙasa, ba addini ba. Idan kana ganin jami'in tsaro ya yi abin da bai dace ba, ku yi rubutu mana, akwai gwamnati. Amma bai halatta ka je ku yi taron dangi ba imani, ba imani. Wannan abun ya fi ɗaga mun hankali. Ana dukan bawan Allah nan da kokara da addina da abun jifa har sai da ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya kaza ta rayuwar al'umman dabbobi muke ciki. Ba tunani, alaysa minkum rajulun rashid, ba mai ma hanawa. Sai wanda zaka ji a bidiyon suna ce ku ɓare masa kai. Kai, tur da irin wannan abu, tur da mutanen Rano. Daidai ne wasu suka ce aka kashe mutanenku a jihar Edo. Shiru, shiru. Ashe akan jami'in tsaro ne guda ɗaya za ku iya nuna abin da ya shafi ƙarfinku. Allah shiryar da mu. Na biyu, gwamnati. Wallahi wannan ƙalubale ne ga gwamnati. Dole gwamnati ta tsaya ta kula da rayuwar al'umma, ta kula da hankalin al'umma, ta kula da abin da ya shafi shige da fice na al'umma. Yau fa Waɗanda suke rayuwa a ƙarƙashin ku ne suke iya ɗaukan addina da sauransu su kashe waɗanda su suke tsaron ku. Idan fa aka ƙyale su a haka ba tare da ɗaukan mataki ba, abubuwa suna faruwa, to fa wata ran dai iske ku. Wallahi wata ran da a ce wani ɗan majalisa ne aka kashe shi, wata ran da a ce wani sanata ne aka kashe shi, wata ran za a ce wani gwamna ne aka kashe shi. Muddin ba a ɗaukan mataki akan waɗanda suke kisan rayuwar, suke kashe mutane, wallahi muddin ba a ɗaukan mataki, to wata ran za a wayi gari al'amarin ya haura har zuwa kan shugabanni. Ba mu fatan haka. Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace. Muna so a nuna waɗanda suka yi wannan abu kuma a musu hukuncin da ya dace na kisa, su ma kaf a kashe su, ko su nawa ne. Idan gaba ɗaya matasan Rano ne suka haɗu suka yi wannan kisan, wallahi a musulunci an kashe su gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.